أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muka saba kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa. Muna ƙara jaddada muku ta'aziyya na abin tunawa da wafatin ko kuma shahadar Imam Hussein alaihi salam da kuma ahal baitinsa da kuma iyalan gidansa. Yau ma kamar kullum babban bakonmu a cikin shi wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah kafin mu fara shi wannan shiri din, to za mu so mu ɗan je kaɗan mu dawo, saboda haka ku kasance da mu bayan wannan takaitaccen hutu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili mai albarka. To alagafata malam, zan so kafin mu fara tambayoyin shi wannan shiri na yau, ku ɗan ce wani abu dangane da muƙaddimar shi wannan shiri ɗin, insha Allah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa za mu ɗan yi shimfiɗa kan shi wannan maudu'in, duk da yake kamar baka faɗi sunan maudu'in da za mu tattauna ba.
Haka ne.
To kafin da ya kila ka faɗi sunan maudu'in da za mu tattauna, za mu so mu ɗan yi shimfiɗa kaɗan dangane da tun da shirin mu shiri ne wanda yake magana kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin za mu ɗan fara da abin da ya shafi su fada'il na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Kamar za mu karanta akwai wata aya a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nur, inda Allah ta'ala yake magana, aya ta 25 kenan, 35, wanda yake cewa: Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha, har zuwa ƙarshen ita aya ɗin. To wannan aya ɗin za mu ɗan so mu ɗan yi magana kaɗan kanta a cikin shimfiɗan mu. A cikin wannan littafi ɗin mai suna Al-Husaini fil Qur'an, wanda littafi ne wanda ya ɗauki al'amuran da suka shafi Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ta Al-Husaini fil Qur'an, ta'awilu ayatul Qur'an fi sayyid shuhada, wanda kuma ya rubuta littafin As-Sayyid Muhammad Wahidi. To a cikin littafin, shafi na 124 ya kawo abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ita wannan aya din, wanda yake magana cewa ruwaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi qaulihi ta'ala: Allahu nuru samawat. Innahu qala, ma'aiki kenan yake cewa ya Ali, wato maganar shi zuwa ga Amirul Mu'minin ce, yake cewa: ya Ali, an-nur ismi wal mishkat anta ya Ali. Wato shi wannan haske din kai ne Ali, mishkat din kuma ni ne hasken shi manzon Allah kenan. Nur din manzon Allah ne, mishkat din kuma Ali ne. Wannan misbah din kuma da Allah ta'ala yake cewa misbahun, al misbahu shine Hassan da Hussein. Sannan kuma a zujaja ɗin nan Ali ibn al-Hussein ne. Sannan kuma ka annaha kaukabun, to shine durriyun, sai yake cewa shine Muhammad bin Ali. Da kuma yuqadu min shajaratin, shine yake cewa Imam Ja'far kenan. Mubarakatin, yake cewa Imam Musa bin Ja'far. Zaitunatin, Ali bin Musa alaihi salam. La sharqiyyatin, yana cewa Muhammad bin Ali. Wala gharbiyatin, Ali bin Muhammad. Yakadu zaituwa Al-Hasan bin Ali. Yadi'u Alqa'im Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu shari. Wannan wata ya shimfiɗa ce don tabarrukan ga abin da ya shafi zuri'a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Wasallam.
To da kyau. To da yake gabata malam, waɗannan ranaku da suka gabata da ma wanda muke cikinsu, abin da ya shafi shahada Imam Hussein alaihi salam. Kuma mun kasance dama a shirye-shiryenmu na baya muna bayyana wa masu kallo falaloli da kuma matsayi na Ahlul Baiti alaihi salam. To kamar a irin wannan ranakun, lokacin da 'yan Shi'a suke tunawa da shahada Imam Hussein, zaka ji ana yi musu hujumi kan cewa su kamar suna zagin sahabbai ne, musamman a yankinmu, wanda ya zamanto kamar wani bakon abu ne a wurinsu, su al'ummar gari kenan. Amma malamai ba bakon abu ne a wurinsu ba, sawa'un wannan malaman na Shi'a ne ko na sunna. To misali in ka faɗi cewa Yazidu ya kashe Imam Husaini, ko mutanen Yazidu sun kashe Imam Husaini da mutanen shi da umarnin Yazidu, to za ga suna cewa kana zagin sahabi. To yanzu shine nake so in zai yiwu insha Allah a cikin wannan shiri din mu tattauna akan shi kan shi Yazidu din. Wane ne Yazidu, sannan kuma yaya Ibn Taymiyya ya ɗauke shi, wanda dama babban matsalar da ta shafi ita duniyar musulmi take damunsu shine kambama Yazidu da shi Ibn Taymiyya ya yi, ya mai da shi wani mutum wanda wani ma zai tsammanin cewa ko sahabi ne na manzon, duk da cewa ba sahabi din ba ne. To ina so za mu ita shi ya Ibn Taymiyya ya ɗauki ya Yazidu, sannan kuma sai mu je ga wasu tambayoyin da suke da alaƙa da shi.
Na'am, Malam Anas, kamar yadda kai magana din, kila kamar ina fahimce ka, ka kasa abun magana kan Ibn Yazidu a Mahanga kila ta Ibn Taymiyya, Sannan kuma sai a zo a yi kila magana kan shi din.
Yazidu, na'am. na'am, sai.
To ba tare da ɓata lokaci ba, tunda bahasi ne yau kila kharij na bahasin da muke magana, amma tunda magana ce kan Ahlul Bait alaihi salam, magana kan Yazidu dole sai an taɓo Imam Husaini da abin da ya faru. Shi wannan bawa wanda ya yanke makan shi sa'ada ta duniya da ta lahira, wato Yazidu kenan, wanda yake ƙarshen ɗan ta'adda a cikin wannan al'amari wanda aka yi shi ba tare da kula da kima ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, da kuma shi kan shi al'amarin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam, na'am.
Amma kafin mu tafi kan magana, wannan tambayar taka ta farko ta magana cewa wane ne Yazidu a mahanga Ibn Taymiyya, wanda kusan yana ɗaya daga cikin abun da mafiya yawa wahabiyan duniya ke shekar da jina ne na mabiya Ahlul Baiti kan la'anta Yazidu ko kuma wani abu makamancin wani al'amari, wanda kila idan muka lura abubuwan da suka faru kenan a Najeriya ranar 10 ga watan Almuharram, ranar da satin da ya wuce, ranar Laraba ina jin da ta gabata. Wannan al'amari, Malam Anas, al'amari ne mai girma wanda za ka ga irin yadda shi Ibn Taimiyya ya nuna musu Yazidu, to kila za su iya haukan da suke yi na iya shekar da jinanan mutane ba kan gado, ba tare da saboda ba san shi ba Yawa.
Saboda ba su san shi ba, ba su san ko wane ne ba.
To amma mu kila faɗin wane ne Yazidu ta bakin mu ko abin nan makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kila ba namu ba ne. Kila sai abin nan magaba, kila sai mu shigo a wata makaranta din, ya fi mana sauƙi mu shiga ta wannan makaranta din wurin magana wane ne Yazidu, mu ji yadda malamai suka yi magana kan shi Yazidu din. Amma yanzu ga shi mahanga Shehul Islam na Umayyawa, Ibn Taymiyya, wanda yake magana daga ciki. Ina son malamin mutane su fahimci ibara din. Duk abin da Ibn Taymiyya ya kawo mahangar shi kan Yazidu ita ce zan karanta, da irin yadda ya ɗauki Yazidu, da irin yadda ya fifita shi, da duk abubuwan da ya kawo kanshi. To saboda haka zan yi ƙoƙari in karanta ibara da shi Ibn Taymiyya ya kawo da irin raddin da ya yi wa Allama Hilli akan wannan. Wannan Minhajus Sunna kenan ko? Duk da yake kila ya kamata mai jawowa iya jawowa, kila mutane su iya karanta.
Da yake ana gani ba
To masha Allah. To Minhajus Sunna kenan, wanda fi naqd kalami Shi'a wal Qadariyya li Ibn Taymiyya at-tahqiq. Wannan tahqiq Dr. Muhammad Rashad Salim, kuma wanda inda aka yi abin nan bi munasabati iftitahil madinatul jami'a.
Wannan ɗaba'a kuma ta 1411, wanda ya zo daidai da shekara ta 1991.
Mhm. Mhm.
Mala Anas, shi wannan kamar yadda na kawo ɗaba'a ɗin,
Mm.
bugun abin nan ne, ita kanta makaɗin, saboda ya ce sahibu sumu attaba ala nafaqati sahibu sumu al-malaki al-amir Abdullahi bin Abdulaziz wali al-ahad wa na'ibur ra'is al-majlis al-wuzra wa ra'is haris al-watani.
Mhm. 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 Mm. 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 Mhm. Mm. Harasul watani. Mm. Mm.
Kaga inda aka yi bugun shi ina Saudiya aka buga shi.
Mm. Mm. Mm.
Yawa. To a cikin wannan mujalladi na biyu Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙarin kafa yi ma Allama Hilli raddi ko kuma 'yan Shi'a raddi da cewa suna cewa fa in ihtajju bima tawatara min islamihi
Mm. Mm. Mhm.
wa hijratihi wa jihadihi.
Mm.
Wannan duk wannan damirin yana koma zuwa ga Amirul Mu'minin.
Mhm.
Wato mu ko kuma ku 'yan Shi'a, idan kun tabbatar da dalilin cewa hijira Amirul Mu'minin ta tabbata, Amirul Mu'minin musuluncin Ali ya tabbata, Imam Ali alaihi salam, kuma jihadin Ali ya tabbata, faqad tawatara zalika an ha'ula'i.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Imam Ali kenan. Mm. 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 Mhm.
To wannan duk abun, wato musuluncin Amirul Mu'minin, hijira amirul, cewa Amirul Mu'minin shi musulmi ne, ko Amirul Mu'minin ya hijira ko ya yi jihadi, idan wannan ya tabbata, to shi ma kuma ya tabbata ya zama mutawatiri akan ha'ula.
Mhm. Mm. Mm.
Ha'ula da yake ni khalifofi guda uku da kuma ƙarin Mu'awiya, amma dai khalifofi guda uku yake nufi.
Mm. Mhm. Mhm.
Nan za mu je ya ce bal tawatara Islami Mu'awiya wa Yazid wa khulafa bani Umayya wa Ibn al-Abbas.
Mm. Mhm.
Kaga ɗaya daga ciki, wato idan musuluncin Ali ya tabbata, idan ya tabbata Ali musulmi ne, Imam Ali, kuma ya tabbata bancin musuluncin ya tabbata ya yi hijira shi Ali, Imam Ali alaihi salam, kuma bancin hijira in ya tabbata Imam Ali ya yi jihadi, to waɗannan abubuwan dole su tabbata kan waɗannan mutane guda uku, Abubakar, Umar, Uthman.
Mm. Eh. Mm. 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 Mhm. Eh. Na'am. Mm. Mhm.
Kai ba ma haka ba, dole a tabbatar da musuluncin Mu'awiya da Yazidu da khalifofi na Banu Umayya.
Mm. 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 Mhm. Duka ya tabbata.
Duka dole in dai musuluncin Ali ya tabbata, ka fahimci ibare, to su ma waɗannan dole musuluncin sai ya tabbata.
Mm. To su ma wannan mutawatiri ne. Mhm.
Mu'awiya, Yazidu da 'ya'yansu irin su Marwan, irin su Ubaidullah, irin su wane ne, irin su wane ne, irin su Hajjaj, duk waɗannan miyagun mutanen, to dole musuluncin sai ya tabbata ma damar musuluncin Ali ya tabbata.
Da sauran kalifofin Bani Umayya. Mm. Mm. Masha Allah.
Ka fahimta ko?
Mm.
Da kuma khalifofi na Abbasiyawa
Mhm. Su ma.
su ma.
Mm.
Sai ce kai ba ma haka ba, ba wai musuluncinsu ba, wa salatuhum wa siyamuhum wa jihaduhum lil kuffar.
Mm. Mm.
Idan ya tabbata Ali ya yi jihadi, ya yi azumi, da azumin shi da kuma da azumin su da sallar su da jihadin su ga kafirai.
Mm. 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 Mm.
Fa in idda'u fi wahidin min haula an-nifaq amkana al-kharij an yad'a an-nifaq wa idha subhanallah.
Mm.
Ka gane kuma magana ta yi nauyi ne.
Mhm.
Idan ka tabbatar da ko kuma kun kushi a kun iya tabbatar da cewa Ali da sallah Ali mutawatira ce, da kuma azumin shi da jihadin shi da musuluncin shi da duk hijirar shi da yi, to dole ya tabbata kan Yazidu dan Muawiya, dole ya tabbata kan Muawiya farko, Abubakar, Umar, Usman.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Na biyu, na uku, gaba ta biyu shine Muawiya da Yazidu da 'ya'yan da khalifofin Banu Umayya da khalifofin Abbas.
Mm. Mhm. Bani kalifofin Bani Umayya. Mhm. Da kuma kalifofin Bani Abbas. Mm.
Dole wannan sai ya tabbata.
Mm.
Idan kuka ce yanzu Yazidu
Mm.
ba musulmi ba ne, to natijar bahasin yi magana Ibn Taymiyya Mala Anas ita ce mi?
Mm.
Ita ce cewa Ibn Taymiyya bai yadda idan kuka ce Yazidu ba musulmi ba ne, ko Islam musuluncin Yazidu bai tabbata ba, to musuluncin Ali bai tabbata ba.
Mm. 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 Subhanallah. Wato in dai
In dai zaka zo
duk da cewa shi Yazid ba sahabi ba ne ba.
ba sahabi ba ne,
Mm. Amma kuma yana yin muƙayasa tsakanin shi da sahabi.
idan khalifa na farko, musuluncin khalifa na farko da khalifa na biyu da na uku ka ƙi tabbatar da shi, ka zo ka ƙi tabbatar da Ali.
Mm. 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 Mm.
Farko dai Ali ya magana. Idan musuluncin Ali da jihadin Ali bai tabbata ba, Malam Anas, to musuluncin idan ya tabbata, to musulunci waɗannan khalifofin guda uku ya tabbata.
Waɗancan ya tabbata.
Kai, ba ma khalifofin nan guda uku ba, har da Muawiya da Yazidu da 'ya'yan banu khalifofin Banu Umayya, sannan kuma da Banu Abbas. Duka waɗannan mutanen khali abin nan Banu Umayya da Abbasiyawa, irin kisan da suka yi ma zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to dukansu dole sai ka tabbatar da musuluncin su in dai musuluncin Ali ya tabbata.
Wato daidai yake da su, daidai suke da shi.
Daidai yake su. In dai musulunci, ai ka ji cewa wani tajju, idan kun kafa dalili kan jihadin Ali da musuluncin Ali da hijira Ali, to dole ta tabbata shi ma ya zama mutawatiri kan waɗannan abubuwa. Mu yi intikali zuwa ga mujalladi na huɗu a cikin dai wannan na abin nan Dr. Rashadu Salim, Minhajus Sunna ɗin nan.
Sunan Nabawiyya,
Na'am? A mujalladin shi na huɗu, a shafi na 500, Malam Anas, 550, 558, me Ibn Taymiyya yake magana a nan? Ibn Taymiyya yana magana, Malam Anas, yana cewa wa amma ma zakarahu min, wato nan yana son kuma ya dawo kan Imam Husaini ne. Sai yake cewa wa amma ma zakarahu ko ma zukirahu min saba an nisa'ihi والدوران بهم في البلاد وحملهم على الجمال بغير أقتاب فهذا كذب وباطل. Wato cewa Yazidu sun da rundunar Yazidu ƙarƙashin jagoranci su Umar bin Sa'ad, su Ibn Ziyad, sun ɗauki, sun kama zuri'a gidan manzan Allah, mata da yara, sun zagaya da su, wato daga Iraki suka tafi da su zuwa Sham, sun zazzagaya da su, sannan kuma sun aza su bisa raƙumma ba tare da sirada ba.
Sirdi, na'am.
Sai ya ce wannan magana ƙarya ce.
Duk da cewa an ruwaito.
Duk da tarihi ya kiyaye, duk malaman tarihi sun kawo, amma Ibn Taymiyya ya ce wannan magana ƙarya ce kuma baɗila ce. Fa hadha kidhbun wa batilun.
Kamar da yadda ya saba.
Yace ma sabiya lil muslimun walillahi alhamd hashimiyatan qattu. Ba wanda musulmi suka kama, ba wani wanda musulmi suka kama
A cikin Hashimawa, matan zuriyar Imam
matan Hashimawa ba su taɓa kama, tunda qat ya amfani da ita, ba wanda aka taɓa kama. Walasta hallat ummat Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sabai bani Hashim qattu, walakin ahli hawa wal jahl yukadhibuna kathiran, kama qala ta'ifatun minhum innal hajjaj qatala al ashraf bi unwan bani Hashim. Wannan zai koma difa'i kan Hajjaj. Wato kaji abin da yake magana, ba wanda ya kama, ba wanda ya taba kama zuri'a gidan manzon Allah, wato ba a kama zuri'a gidan manzon Allah ba lokacin da aka A matsayin bayi, lokacin da aka kashe Imam Husaini, aka kashe mazajen da ke tare da Imam Husaini, aka kashe 'ya'yan Husaini, aka kashe 'ya'yan Ali, aka kashe 'ya'yan Hassan alaihi salam, aka kama matan, aka ɗauke su a matsayin bayi, aka daga wancan gari zuwa wancan gari, ana kiɗi, ana abin nan.
A matsayin bayi. Imam Hussein.
Ibn Taymiyya ya ce ƙarya ne.
Kamammun yaƙi.
Kamammin yaƙi. Ibn Taymiyya ya ce ƙarya ne. Wato kaga me yake so? Duk abin da tarihi ya kawo sunan shi ƙarya.
Ƙarya na.
Wannan mutane su riƙe ibara ɗin. Sannan kuma Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa, Malam Anas, a cikin wannan na a cikin Minhajus Sunna ɗin nan dai, Mujalladin na huɗu, a shafi na nawa?
Mujalladi na huɗu ɗin.
A shafi na 559, yana cewa wala jumlatu fi wala wa fil jumlati fi ma yu'rafu fil islam anna al muslimina sabaw imra'atu ya'rifuna annaha hashimiyya, kaji ko? Wala subiya iyalil Husaini, bal lama dakhalu ila baiti Yazid qamat an-nahiyatu fi baitihi wa akrimuhum wa khayyarahum bayna al-maqam indahu wa dhahab ila al-madinati, fakhtaru ruju' ila al-madinati واللطيف بالرأس الحسين، وهذه الحوادث فيها من الأكاذيب ما ليس لهذا موضوع. Mala Anas, wannan mutumin, wato banda ƙaryata kama Husainawa da aka yi, wato zuri'a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake magana cewa lokacin da ma aka kai su wurin Yazidu, Su zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai aka yi musu mi? Sai ce sai Yazidu ya girmama su. Ya zaɓa musu wuri mafi kyau.
Da can kuma ya ce ba a kama su.
Da can ya ce ba a kama su ba. Sai ya ce ya zaɓa musu wuri mafi kyau. Sannan kuma bancin girmama su a cikin gidan shi fa ya ba su muhalli mai kyau wanda za su ji daɗi.
Masha Allah. Bayan ya kashe
Bancin ya kashe abin nan, ya kashe masu iyaye, ya kashe shugabansu baki ɗaya.
wanda yake shine shugabansu gaba ɗaya.
Mata an kashe masu mazaje, an kashe yan uwansu, an kashe kowa da kowa nasu. Wai sai ya ce wai shi da aka kawo su ɗin sai ya zaɓa musu wuri mai kyau a gidan shi.
Masha Allah.
Kuma ya girmama su. Ya girmama su da wuri wanda yake mai kyau a cikin gidan shi. Sai wato su zanna a nan wurin tunda an kashe musu gidaje, wa an kashe musu mazaje. Kaga ba buƙatar su koma Madina.
Madina.
Sai a'a, sai su zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai suka zaɓi su koma Madina.
Da kansu.
Kuma mafi burgewa shine da kan Imam Hussein.
Masha Allah. Mafi burgewa.
Mafi burgewa. Da kan Imam Hussein su koma Madina. A can wurin ya yi magana cewa ba a kama kowa ba. Nan kuma ya ce an waɗanda aka kawo da aka kawo waɗannan jama'a na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Yazidi sai ya zaɓa musu wuri mai kyau da mazaunai na zinari
Masha Allah.
a cikin gidan shi. Su zanna ya girmama su da su rayuwa a cikin gidan sarauta. Ga gidan mulki, fadar gwamnati, ni za ku je ku koma. A'a, su kuma sai suka cije, sai suka ce a'a, za su koma zuwa ga ina? Za su koma Madina.
Madina.
Wannan a cikin nan kenan. A dai cikin wannan mujalladi din, abin nan shafi na 566, Malam Anas.
Na'am.
566. Afuwan, 567. A cikin wannan Minhajus Sunna din.
Na'am.
Inda yake ma Allama Hilli radi, inda yake cewa wal jawab. Yace anna qawla fi la'anati Yazid kal qawli fi la'anati amsalihi min al muluk al khulafa wa ghayrihim. Idan kuka la'anci, wato magana kan, yana ma Allama Hilli radi, magana kan la'antar Yazidu, to kamar la'antar masu mulki ne ko khalifofi da suka gabaje shi kenan ko da kuma ire-iren shi. Wa Yazidu khairu min ghairihi.
Masha Allah.
Yazidu khairu min ghairihi. Ka san abin da yake nufi nan? Wato Yazidu ya fi wani shi. Wane ne wani shi? Khairu min al-Mukhtar abi Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi amir al-Iraq alladhi azhara intiqaman min qatlihi al-Husayn. Wato Yazidu ya fi Mukhtar. Wane ne Mukhtar? Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi.
As-Saqafi.
Shi Mukhtar ɗin nan wane ne? Wanda ya ce alladhi azhara al-intiqam min qatlihi, min qatlati al-Husayn.
Eh, na'am.
Wannan Mukhtar din shine wanda ya tsayu, ya tashi, ya kashe duk wani mutum wanda ke da hannu, musamman manya-manyan da suka yi musharaka a kashe Imam Husaini, ya dadda tsakaninsu.
Shi Mukhtar.
Shi Mukhtar.
Ɗaukar fansa ga Imam Hussein.
Ya tashi Ya ɗauki ɗaukar fansa, saboda lokacin da aka yi hadisa Karbala an kulle shi yana gidan yari. Saboda da shi kila shi ma yana cikin shahidan Karbala.
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To Muktar yana gidan yari. Bayan ya fito ya ƙiyam, abinda suke ce mu ƙiyam, ya tsayu, ya yaƙi Banu Umayya a wannan lokacin. Ya zo ya bi su Shimr, duk wani wanda ya musharaka a Karbala, musamman manya manyan su, sai da Muktar ya sa aka datsa kanshi, sai da Muktar ya datsa kanshi.
Manya-manya, eh.
To amma abin da Ibn Taymiyya yake cewa Yazidu ya fi Muktar saboda Yazidu ya kashe Husaini ne, ko ba haka ba? Shi ko Muktar ya kashe waɗanda suka kashe Husaini. Muktar Banu Umayya da magoya bayan Banu Umayya ya kashe.
Waɗanda suka kashe Imam Hussein, ɗaukar fansa.
Ɗaukar fansa.
Amma kuma Yazidu ya fi
Wannan Muktar ɗin ya ɗauki fansa abin da aka yi ma Imam Husaini fa.
shi Mukhtar.
Amma sai Ibn Taymiyya yake cewa mi Yazidu ya fi Muktar saboda Muktar ya kashe irin su Umar bin Sa'ad, ya kashe su Shimr, ya kashe su wane ne, duk waɗanda suka yi musharaka a Karbala.
Yazidu abin nan Muktar ya kashe su.
Ya kashe su.
Saboda haka wato kisan da Muktar ya yi ya fi saɓo wurin Allah subhanahu wataala fiye da kisan da Yazidu ya yi na kashe Husaini. Wannan mutumin shine suke ce ma Sheikhul Islam. Wani irin musulunci?
Na Banu Umayya.
Na Banu Umayya. Wannan mutanen su ake cewa suna son zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ba na Annabi Muhammad.
Ashe kaga kenan dan sun dirma masu Ashura ba abun mamaki bane.
Ƙwarai, ba abun mamaki ba ne.
Ka ji Muktar da ya tashi ya yaƙi maƙiya, ya kashe waɗanda suka kashe Imam Husaini, amma Ibn Taymiyyah yake cewa Yazidu wa Yazidu khairun min ghairihi, Yazidu ya fi Muktar a Sakafi. Sannan fa inna hadha idda'a, wato idda'a an jabar ila yati, wato yana cewa wai Muktar yayi idda'in nubuwa.
Kuma kaga a cikin tarihi ai ba a tabbatar da cewa Muktar yayi Kaga ƙarya ya kirkiro mai.
Ba inda aka yi wannan magana. Kawai ya ƙirƙirar mai ƙarya.
Tunda waɗanda suka yi idda'in annabta bayan manzon Allah ai a bayyane suke.
A bayyane suke, a bayyane suke, Malam Anas.
To, ala gafarta malam,
Sannan a cikin shafi na 500, Malam Anas, afwan, saboda ba su muna son ba ci gaba za mu yi ba yau, muke son mu kammala shi. Shafi na 580, shafi na 580 da 588 da 89, kamar yadda muka yi magana, Malam Anas, wanda wannan mutumin da yake magana cewa waɗannan bayan Allah ba a kama su ba, kuma da kai ma da aka yi su bancin can ya ce ba a kama su ba, ya manta kuma nan gaba sai ya zo ya rubuta da aka kawo wasu wata mata da aka kama da ana tunanin Hashimiya ce, tana cikin Banu Hashim, aka je aka yi ta wurin shi, aka girmama ta, aka yi mata masauki cikin gidan gwamnati. Suka zaɓi cewa a gara su koma Madina, ba za su zauna a wannan.
Ya manta da ya ce ya ce ba a kama su
Ya manta da ya ce ba a kama su ba.
Ba a kama su.
Na ban san ko.
To za mu ɗan je kaɗan mu huta, sai mu dawo, sai ku ci gaba insha Allah. Masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan mu huta insha Allah, ku saurare mu domin ci gaba da jin shi wannan shiri ɗin.
Allah mai iko, kai ne kai Imamu Husaini. Allah mai iko, kai ne kai Imamu Husaini. Ko me aka yi maraka sani dan ko kana gani. Ka ƙara tsinewa wanda suka zubi damar da jini. Kai musu dukkanin nau'i na azaba dan Husaini.